Hatsarin Adam Zango ya zama babbar masifa. Kama Sadiya Haruna, an bankaɗo bidiyonta G-Fresh da Rashida Mai Sa'a. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine hatsarin Adam A. Zango fa na shirin zama babbar masifa, inda a halin yanzu wannan hatsari take jawo cece-kuce a masana'antar Kannywood. Shi dai a halin yanzu Adam A. Zango na can kwance, inda yake ta fatan samun sauƙi da kuma Allah tashi kafaɗinsa. To sai dai kuma akasin haka ne a shafukan sada zumunta, domin ko yanzu kowa abin da yake faɗa shine kawai abin da yake so da kuma ra'ayi domin ya samu followers da liking da kuma mabiya. To lallai a halin yanzu sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin irin fayafayen bidiyon da suke ta karaɗe shafukan sada zumunta, ana dai shirin tayar da masifa da kuma matsala kan wannan rikici da ya ɓarke na accident ɗin Adam A. Zango a masana'antar Kannywood. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon, sai ku gani idan ku yadda abubuwan suke wakana. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kuna labarin mutanen da suka mutu a ciki, kuna labarin shi yau Zango yana buɗe baki yana magana. Ni wanda suka mutu a ciki, wanda suka yi hatsari tare da shi da Zango, babana ne, babana ne, kanin mahaifiyata ne. Da suka mutu akwai wanda yake saka su ciki, akwai wanda yake saka su cikin addu'a? Duka babu wanda yake saka su cikin addu'a ga baki ɗaya. Sai dai kawai idan aka tashi ana magana a ce Zango baka mutu ba, Zango baka mutu ba. Ba ku sako wannan mutane da suka ɗauka suka je. Shi yanzu ba ma ya motsi. Zango yana iya ɗaukan hoto har a yi magana da shi ma. Alhamdulillah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi shi ma. Amma fa ubana da nake maka magana, wanda suke hatsarin tare, yana can yana cikin ICU, yana cikin coma, yana cikin coma, yana cikin coma, har yanzu bai farfado ba. Matar da zai aura saura wata 3 bikinsu, tare suka yi hatsari, Allah ya mata rasuwa. Duka wa'annan abubuwan ba ku ganin su, ba ku saka su cikin addu'a, sai Zango. Zango Allah ya tashe shi kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya. Amma me yasa su ba musulmai ba ne ba? Kai ko ba musulmi ba ne ba, yau wani ya faɗi ya mutu sanadiyan hatsari, ka ce a Allah ya, amma sai Zango Zango kuke faɗa, inda kuka san shi kaɗai ne ya yi hatsari ba tare da wani ba. Sauran ba mutane ba ne ba, kaji ne su. Kai ka ce ba musulmai yan uwanku ba. So
Zan yi magana ne game da Adamu Zango da kuma Ali Nuhu. Na ga al'umma suna ta cece kuce, suna maganan cewa ai Ali Nuhu bai fito ya jajanta wa Adamu ba, ko kuma a bai nuna alhininsa game da abin da ya faru da Adamu Zango ba da sauransu. Jama'a, me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? Allah fa yana fata fa alfitnatu ashaddu min alqatl. Ita fitina fa tafi kisa ma ƙarfi ba, saboda da fitinar ake sa har aje ai fara kashe kashe. In dai har Allah zai ce alfitnatu ashaddu min alqatl, ya kamata a ce jama'a mu daina hada fitina. Kuka san menene Adamu da Ali Nuhu tun da wannan abun ya faru, Ali Nuhu me je? Ko kuma dai al'umma ko kun fi so dai a kullum kawai mutum ya fito ya kafe kyamara, a ina ji ina jajantawa ne, a na yi kaza, sannan za ku tabbatar da cewa mutum ya damu da mutum. Wannan tsakaninsa da Adamu tsakaninsa ne da Ubangiji, kuma ba ku san wataƙila abin da ya yi wa tsakaninsa da Adamu ba. Mu mun sani, mu masoya Adamu ne 100%. Duk duniyar Kannywood, ina faɗa har gobe zan faɗa, ba wanda yake birge ni kamar Adamu. Kuma ba komai yasa yana birge ni ba, Adamu yana da haƙuri. Allah ma yana faɗa inna Allah ma'as sabirin. Tunda Allah yana tare da mai haƙuri, me zai hana mu mu kasance tare da mai haƙuri? Babu abin da zai hana mu kasance tare da masu haƙuri. So jama'a, idan ba za ku faɗa alkhairi game da waɗannan mutane guda biyu ba, dan Allah ku shiru, kar ku haddasa fitinar da ba za ta ƙare ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
'Yan zuwa dubiya sun yawa, 'yan zuwa dubiya sun yawa. An ce mu gaya muku ana ma damun mutane, suna yin yawa a wajen harkan dubiyan nan. Dubiyan nan ta Adamu Zango. Yau a bar shi ya huta, a bar shi ya huta. Da ba an watsar da shi ba ma? Da Adamu Zangon duk ba an watsar da shi ba, ana cewa ta kare mai. Eh, mutum nawa ne suke surutai da cewar ai ta kare mai, ta kare mai, ba abin da zai iya, wallahi tallahi ta watse mai, ba shi da kuɗi, ya yi kaza, ya hau live yana waye, yana kiran account number. Shi ne yanzu da yawa wasu ma za su zo dubiya. Ba ma son dubiya irin wannan, mun gane? Ba ma son dubiya irin wannan. Da can ai akwai waɗanda duk sun wawatsar da shi. Yauwa, ba wai ina magana ne akan Lilin Baba ko Ummi Rahab ba, ba akan waɗannan nake magana ba. Akwai wasu mutane wanda suna nan suna cewa Adamu Zango ta ƙare mai. Yauwa, don wasu na wannan magana za su zata kamar da Lilin Baba ko nake. Ba Lilin Baba ba, Lilin Baba ba shi da wani problem. Bari in gaya muku, Lilin Baba duk wani irin mutum, duk irin kalar yanayinka, ban zo ma na faɗi sunan Lilin Baban ba, amma dai saboda yanayin maganar da nake yi, wasu za su ce a ai saboda jiya sun je ne. To ni dai yanzu saƙon da nake so in bayar ba wannan ba. Celebrity They must be allowed to see Adamu Zango. Amma abin da ake magana, nake magana a kai, mutanen da suke zuwa dubiyan sun yi yawa, sun fara yin yawa. Kun gane? Sun fara yin yawa har ana nema a dinga hana shi shan iska ma. Kun gane? To shine akan saƙon ni da aka bani na bayar. Yauwa, Kano State Material.
A jama'a, akwai matsala dangane da hatsarin da Adam A. Zango ya yi a wannan satin da ya gabata. Biyo bayan wannan al'amur, wannan bayan hatsari da ya wasu abubuwa suke kuma faruwa daga baya daga masana'antar fim ɗin Hausa da kuma sauran abokanan shi na ma'amala da kuma yanayin gudanar da rayuwar Adam A. Zango ta yau da kullum. Babu shakka wasu daga cikin jarumai na masana'antar Kannywood asirinsu ne yake neman tonuwa a wannan satin. Wanda idan komai ya gama kammaluwa, mun gama tabbatar da gaskiya al'amari, za mu yi postin mu gaya ma duniya yauwa, saboda menene? Gwara a sani a gyara. Don komai muna yi ne domin a gyara, ba don mu ci zarafin wani ba ne. A wasu daga ciki sun yi magana kan cewa Allah ya jarabci Adam A. Zango da hatsari wanda ta kai a yanzu har ya samu matsalar ƙwaƙwalwa da kuma a karaya a kafashi da jin raunuka a wannan satin. Wasu daga cikin jarumai wanda suke tare da shi suka danganta wannan haɗari da halayen da Adam A. Zango yake da shi da kuma yake yi a zahiri ba a baɗili ba. Da kuma wasu suna magana cewa shi mutum ne mai fariya, mutum ne mai gaya ma duniya shi ya kai wani, don haka babu wanda ya isa kamar yadda yake a zahiri ba a baɗili ba. To, mun ji da wannan, amma ko da menene yake faruwa da shi Adam A. Zango a halin yanzu? Adam A. Zango yana buƙatar addu'a ne a kowane hali yake a ciki a yanzu. Wanda ta kai a yanzu Adam A. Zango ba komai yake iya ganewa ba, kuma ba kowa yake iya ganewa ba a saman kanshi. Wanda mun ga ziyarar wasu daga cikin jaruman fim ɗin Hausa, kuma mun ji labarin wasu fa wallahi Adam A. Zango ko mutuwa zai ba lallai saurare shi ba. Idan ta yi tsami, idan ruwa ya tsami aka ce sai akuya mai gemu. Adam A. Zango, mu muna maka fatan Allah Ubangiji ya baka lafiya. Wata shari'a sai dai a ranar lahira. Amma akwai kurakurai da gyararraki a cikin rayuwarka Adam A. Zango, akwai kurakurai a cikin rayuwarka wanda kai ka sani, mu mun sani. Ka tsaya ka gyara, Ubangiji Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Shawara ce ta musamman. Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗanka. Abin takaici a nan shine wasu daga cikin magoya bayan tafiyarka a yanzu maganar da ake ma ba su ƙi ba yau Allah ya ɗauki rayuwarka domin kai ka koma su su koma sun maye gurbin Adam A. Zango. Dama haka rayuwa yake yi. Kana tare da mutum amma ba lallai ba ne ka gane waye shi. Allah dai ya baka lafiya. Wata shari'a aka ce sai dai a ranar gobe kiyama. Na bar ku lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bayan kama Sadiya Haruna, an bankaɗo wani bidiyon ta da aka ga tana gudanar da faifan live bidiyo da ita da G-Fresh da kuma Rashida Mai Sa'a. To a halin yanzu dai abubuwa sun ƙara rincaɓewa. Domin kuwa G-Fresh Kano State Material akwai abubuwan da yake ta bayyanawa a wannan guri, inda suka bayyana yadda abubuwa ke wakana.
A lokacin da abubuwa suka rincaɓe tsakanin G-Fresh ɗin da kuma Rashida Mai Sa'a. To a halin yanzu dai sun yi ta gulmace-gulmacen su, inda suka yi ta tattaunawa daki bayan daki kan abubuwan da suke faruwa, sannan kuma suka yi maganganu a lokacin auren Garba, inda Sadiya Haruna ta bayyana cewa bata kullaci Garba ba, sannan kuma duk wanda suka mata shari aka kama ta da sauran abubuwa can ta matse musu.
To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Talauci yana damun shi, he will just come and drop his useless opinion. Shi ya sa da muka ta wawanci a social media ake judging ɗinmu da shi a yanzu. To da Maryam matan G Fresh ƙanwata ce, da aka yi auren nan aka yi bikin nan, kin san komai cin da ni na ɗau alkawari zan tsaya a gaba. Na ce to G Fresh ba zai ji kunya ta gurin event ko abinci ko menene ba, wallahi sai na tsaya masa, cin da ya ce ya ɗauke ni tamkar hajiyarsa. Wannan abin in dai da gaskiya yake, wallahi sai na yi. Ya ce eh, da gaskiya yake. To Maryam in ma matarsa ta ga yanda na yi hidima, wallahi tallahi ni ban yi shi don komai ba. I did it from the bottom of my heart, kuma I am not expecting anything in return. To irin sanda matan take min, kin gane, sai ta kira ni, ni kuma lokacin mijina yana gida. Sai ta ce, "Anti Sadiya, za mu zo." Na ce kin gan ba kowa yana understanding ba, it's a normal thing, an rabu ba faɗa za a yi ba, kashe kai za a yi, waye da dai sauransu, ai ba zai yiwu ba. Sai ta ce haka ne. Na ce cin da shi ba zai understanding ba, gidana ne ba gidan kowa ba. Next week he will be going back to Maiduguri. Muna iya mu yi magana da shi, ni mace ce, na san da zan yi magana da mijina in yi convincing din shi, amma yanzu he will never accept. Sai ta ce to babu damuwa, za su zo da G Fresh da Mustin Bestie. Sai na ce babu damuwa. Sai ranar suka kira ni, na ce Best ma baya nan, kuna iya ku zo. Sai na kira Best, na ce ka san yau fa na yi manyan baki a gidana. Ya ce su waye? Sai na gaggaya mashi kaza da kaza. Sai ya ce ke dai wallahi tallahi ni na daɗe ban ga mahaukaciya irin ki ba. To babu damuwa, amma dai Allah ya sa kar wani
Ina da magana guda ɗaya. Wancan maganan ba ni da kuɗi, na ji an ce ba ni da kuɗi, kuma network ya ɗan riƙe, sai na ce ba ni da kuɗi. Ni ne ba ni da kuɗi ko kuma a'a in mutum yana biki ana support ne, ko kuma a'a kuɗi ne ba ni da shi?
Ka daina biyo wa 'yan comment section, kowa zai faɗa ra'ayin shi ba.
Gidanku kuɗi, kai wa gidanku kuɗi ɗan fitawa.
Shikenan. Babu wanda ya san labarin na Anti Rashida. Da G Fresh, da matan shi Maryama, da Mr. Bessie suka yi part 2. Kar ka bari mi faɗa part 2 da kai. Kina ji, Anti Rashida? Na yi balbalin bala'i saboda ni ban iya wannan munafurcin ba. Na san ga abin da ya faɗa a kaina. Wani irin gaisuwa yake so mu yi? Wani irin gaisuwa yake so mu yi? G Fresh da aurensa, ni da aure na, matansa Maryama da aurenta. Wai a ce wai ya zo gidana da uwata da mai gadi na da ƴaƴana da komai. Ai ina gan in ma mu ne muka kawo iskanci duniya, ma yi haƙuri mu ba ma wa'annan dattijawan darajansu. Bayan an gama an zo ana mai da magana da 'yan a ciki da yawa. Sai na kira Maryam. Sorry, ba ni na kira Maryam ba. That's matan G Fresh. Jama'a, na ce Maryam, I mean matan G Fresh. Sai na je gidan, babu wanda ya sani. Muna mutunci sosai da matan G Fresh da G Fresh yanda ba kwa tunani. Ba ku gan komai komai a social media ba. Wallahi in ta ji ni cikin damuwa ko me, haka za ta kira ni. Ta ce, "Anti sai da me zan girka miki?" Wallahi wallahi ta sha ina cikin wani damuwa wanda ita bata sani ba. Ubangiji Allah ya saka mata da gidan aljanna. Wallahi ta sha ta ebe min kewa. Allah ya saka mata da wannan sadakan da ta mani.